Ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.
Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin sabon shirin Ciki da Gaskiya. Shiri ne wanda muke tattaunawa da 'yan siyasa kamar yadda kuka sani, kuma za ku ji daga bakinsu a bisa al'amuran da suke gudanarwa na harkokin siyasa a ɓangare daban-daban. A wannan rana muna tare da Injiniya Mu'az Magaji, a tsohon kwamishinan ayyuka a jihar Kano. Zai sallama a gare ku duk da kasancewar akwai sabon labari da ya bayyana a wannan rana ko?
Alhamdulillah.
Honorable, barka da zuwa cikin wannan shiri mai albarka.
Eh, ƙwarai kuwa, Barkanmu da assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Na'am, to zaka bayyana wa masu kallon mu cikakken sunanka da kuma mukamin da ake kai a yanzu.
To masha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Injiniya Mu'azu Magaji, dan sarauniya. Kuma kamar inda ya bayani, tsohon kwamishinan ayyuka da raya ƙasa na jihar Kano. Kuma alhamdulillahi a wannan rana mun waye gari da sabuwar dama da mai girma gwamna ya bayar ta jagorancin babban kwamiti na aikin wato kamfanin mai na ƙasa, wannan bututun gas da wato ya fito daga Ajaokuta zuwa Abuja zuwa Kaduna zuwa Kano. To ba wai kawai kammala aikin bututun gas ba, akwai kuma gagarumin aiki da mai girma gwamna ya dora mana na tabbatar da cewa idan gas nan ya zo, an fitar da masana'antu da ma'aikatu da tsare-tsare da za a amfani da gas don Kano ta zama wato jiha ta tattalin arziki da ta ta'allaka da gas. Shi wannan gas ɗin, alhamdulillahi, Allah ya sa albarka a cikinsa. Ana yin wato harkar taki, harkar roba, harkar masana'antu, harkar ainihin wutar lantarki da abubuwa daban-daban. Arziki ne ƙwarai da gaske in Allah ya kawo mana shi wannan jihar Kano. Saboda haka za mu dage mu tabbatar da cewa wannan aikin Allah da Allah tabbatar da shi a cikin rayuwar wannan gwamnati mai ci a yanzu.
To a bisa al'adar wannan shiri, da farko akan so a ji takaitaccen tarihin mutum har zuwa lokacin da ya tsunduma a harkokin na siyasa.
Alhamdulillah, To a taƙaice sunana kamar yadda ce Injiniya Mu'azu Magaji, kuma an haife ni a garin Sarauniya da ke karamar hukumar Dawakin Tofa. Na yi makarantar primary da ake mata Dangugo Primary School, kuma na yi karamar secondary ta Dawakin Tofa. Daga nan muka yi jarabawar wato makarantar kimiyya da sana'a, na tafi makarantar technical ta Bagauda, inda na gama, na kuma zo wato makarantar polytechnic ta jihar Kano na yi diploma. Na fara aiki a lokacin, idan kana da ƙwazo baka san kowa ba, kai ƙwazo sai a baka aiki. Saboda haka alhamdulillah na yi fice kamar da ake cewa an yi na ɗaya. To saboda haka gwamnatin Allah ya ƙarar Idris Garba, na jin yana da rai har yanzu, alhamdulillah. Amma a lokacin su ne gwamnan soja na jihar Kano. Ya ba mu aiki a lokacin da ya zo ba mu kyaututtuka, aka ce ga wanda ya fi wato fice, sai ce nan take a ba mu aiki a jihar Kano. To niyyata in zarce in karatun digiri. To amma tunda wannan dama ta sami, ita ma kamar wani bajo ne na girmamawa a ce jihar ka ta yarda cewa ka yi fice a karatu. Saboda haka Saboda ƙwazo.
ƙwazo.
Saboda haka ne aiki shekara 2 a jihar Kano, sannan na koma jami'a, Jami'ar Bayero ta jihar Kano, ne karatun digiri na engineering. To bayan karatun engineering na je ne bautar ƙasa a jihar Rivers. Alhamdulillah, saboda irin wannan ƙwazo ɗin kuma da karatun da aka yi na engineering, ita kuma matatan mai ta ƙasa ta NNPC, wato refinery da ke Port Harcourt, suka nemi injiniyoyi a cikin masu bauta a ƙasa. Shi ma muka yi jaraba, alhamdulillah suka ɗauke mu. Saboda haka anan ne aikin bauta a ƙasa na shekara guda. Nan ma ɗin dai aka sake fice, aka ce alhamdulillah akwai irin kyauta da ake bawa wato wanda suka yi aikin bautar ƙasa, exactly, suka yi fice.
Ɗaliban da suka yi,
To amma dai alhamdulillah, saboda a bayan na tafi daga jihar Kano, jihar Kano suka alkawarin ɗaukan nauyin tafiya wannan karatu. Saboda haka duk da cewa a matata ne aiki na NYSC kuma ina da damar da zan samu aiki, a zuciyata sai na ce tunda an mun wannan halacci a jihar Kano, ni ma zan dawo in aiki a jihar Kano. Saboda haka ga aikin matatan mai kuma ga aikin dawowa kai halacci a gida. Na yanke shawara na dawo shekara 3 ne a jihar Kano. Na dawo ne aiki shekara 3. To saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ga zuciyata, a cikin wannan shekara 3 kuma na samu scholarship, wato irin da tallafi da ake bawa.
Tallafi da ake ba ɗalibai.
Tallafin nan na kamfanin mai ne na duniya na Shell. Sai suka buga a jarida, muka cike, muka je muka interview. Duk tsarin gaba ɗaya ba wai sai ka san wani ba, magana ce ta cancanta. Lokacin da muka taso har yanzu ƙasa a lokacin tana aiki, tsarin kuma yana aiki, kuma har yanzu na yarda cewa akwai wani kaso na cancanta idan mutum ya tsaya ya yi ƙwazo. Kawai dai abin da ya kamata mu yi shine mu gyara, mu tabbatar cewa kasan cancanta ɗan ya dawo ya ƙara yawa. Saboda haka na samu scholarship, na je a ƙasar Ingila ne karatun abin da kira masters degree. Tunda kamfanin Shell ne suka bayar, sai suka ba mu shawara mai karatun engineering din harkar mai. Saboda haka muka gama karatu shekara ɗaya, nan take kuma suka ɗauke mu aiki. Saboda haka daga can Ingila aka ɗauke mu aiki a matsayin 'yan Najeriya, aka turo mu wato kamfanin mai na Najeriya na Shell din. Saboda kaga wani ikon Allah, lokacin na gama NYSC ana cewa ga aiki a NNPC, amma saboda alhamdulillah zuciya An kishi, ka dawo jihar Kano ka gama, kuma a wannan lokacin da kake aiki a jihar Kano din scholarship ta zo, wanda inda wancan aiki ake ba za a samu scholarship.
Kishi. Lallai a samu.
Amma dai ana aiki a kamfanin mai. Kuma sai aikin kuma bayan ka gama scholarship din kuma gata akan gata, aiki ya zo kuma a kamfanin da duk duniya kuma shi ake ji da shi. Saboda haka na je ne aiki shekara 2 a Warri, wato Delta State. Na dawo Port Harcourt ne shekara 8. Na je Lagos ne shekara 4. A cikin shekara 4 na dan fita waje, ƙasashen waje. To bayan wannan kuma sai aka tura ni aiki a ƙasar America, wato a Houston. Na je muka yi aiki a wani project da ake a Brazil, saboda America da Brazil makwata ne, mukan je mu aiki mu dawo. Daga nan kuma na je ƙasar Netherlands, wato Holland. Akai wani department ana ce masa New Technology na Shell, shi ma ne aiki, muka dan zagaye duniya. A lokacin ina jin na je ƙasa ta kai 28, saboda duk abin da muka aiwatar muka kirkiro, sai mun je mun nuna musu inda za a yi amfani da shi. Saboda haka na dan yawo, alhamdulillah. A ƙarshe ina ganin daga Netherlands muka je aka tura ni Ingila, garin London. A nan head office din Shell yake na London. Ne aiki shi ma abin da ake kira business development, wato harka kula da inda sana'a business ɗin suke tafiya.
Kasuwanci.
To bayan na gama wannan na dawo Nigeria, ina jin ko wata 2 ban ba, sai kuma another aiki ya taso a Egypt.
Kuma.
Ai shi ma kamfanin Shell ne a Egypt, ana ce masa Shell Egypt. To kusan yawanci duk aikin da muka yi a America irin wannan aikin suke a Egypt. Saboda haka ce mun tunda akwai wannan kwarewa da experience, sai in koma Egypt. Alhamdulillah na shekara kamar 2 a Egypt. Muna cikin aiki a shekara 2n nan sai Yar'Adua, Allah ji rai, sai ya fara rashin lafiya, sai Jonathan ya karɓi riko. To da ya karɓi riko sai yake neman wanda su taimaka mishi, musamman daga arewa. Ni kuma Allah ya haɗa mu da shi a kamfanin Shell din a lokacin da nake aiki a Rivers. Shi yana mataimakin gwamna a Bayelsa. Saboda haka mun saba da shi. Ya nemi cewa a ina injiniya da yake Shell, Magaji daga Kano. Ya nemi wani, muka zo muka dan taimaka, alhamdulillah ya samu ya zauna da kafarsa akan mulki. Saboda haka a lokacin ma har yi ƙoƙarin ba mu aikin minista, amma sai kamar jihar Kano ake ganin tunda ba jam'iyyar mu ɗaya ba a lokacin, sai aka ganin kamar mun yo shige, kuma Allah ne bai nufa an yi ba a ganin lokaci. Amma dai duk da haka ya ce mu zauna mu taya shi aikin, musamman wutar lantarki. Saboda a in za a tuna, Obasanjo ya aikin wutar lantarki, an yi aikin amma ba gas ɗin da zai tabbatar da cewa wutan an samu Injin ya zauna.
Ta zauna.
To shine muka yi aiki, yawancin aikin yana BP da muka yi musu aikin gas, wanda alhamdulillah yanzu kuma shine muke aikin gas kuma a Gidan jiya aka koma.
Wato gidan jiya ka koma.
To wannan dai aiki shine dai aka yi wa gwamnatin tarayya. Daga nan rigimar Kano da Jonathan ta taso, shi ma dai again ga kana da mutumin da ka sani yana shugaban kasa, kana kusa da shi, kana da aminci da shi, kuma ga jihar ka tana rigima da shi. Still dai sai ka yanke hukuncin wanda irin hukunci zaka ɗauka. Kishi zaka yi na jihar ka da jama'a ka na arewa, ko kuma sanayya zaka bi ka je ka ɗan sharhola ka ji daɗin ka, inda duk kana da damar da zaka zauna. Amma a ƙarshe muka yanke shawarar cewa mu 'yan Kano ne, kuma in Kano ba ta jin daɗin mulkin Jonathan, dan mu muna jin daɗin mulki, ba riba ba ne. Da muka tattara kayanmu a lokacin, alhamdulillah mun fara ma aiki a wani wato program nasa na SURE-P. Na jin yawanci an san SURE-P.
Wanda aka fito da shi.
Mu muka buɗe shi, mu muka fara aiki da shi, kuma akwai maƙudan kuɗaɗe biliyoyi. Amma alhamdulillah wannan kishin ya sa muka aji aiki.
Saboda abin da muka gani shine Jonathan mun taimaka masa, alhamdulillah ya ci zaɓe, amma tsare-tsarensa da yawa da kuma abubuwan da suke kawo illa ga arewacin Najeriya, sannan kuma ga rigimar siyasa a jihar Kano. Wadda kan muka ce gaba ɗaya mu 'yan Kano ne, muka tattara kayan mu gaba ɗaya muka fice daga jam'iyya, muka bin masa jam'iyyarsa, muka kuma sha alwashin sai mun kada shi, kuma muka kada shi. Saboda haka alhamdulillah.
To ga ka injiniya kuma aka tsince ka a cikin harkar siyasa.
To kusan Kusan a cikin kusan duk makarantar da ne, da School of Technology da jami'a da gurin aikin Shell ɗin, duk na yi takarar ƙungiyoyi.
Ok, wato ka fara siyasa tun ta makaranta.
Tun dama yau Tun ta makaranta. Na zo na yi ta ma'aikata, wato labor union, duk na yi irin wannan. Wato abin ne akwai sha'awar yawwa Akwai sha'awa, duk da cewa injiniyar mutum yi, amma akwai sha'awar tsari na demokuraɗiyya, tsari na siyasa, tsarin da za a taimaka al'umma, tsarin da ita siyasa amfaninta shine tana da wani linzami na gina al'umma, sannan tana da mutunta ɗan adam.
Wato kana da ra'ayin yawwa tuntuni.
Ita demokuraɗiyya tana ba wa duk wani wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba wata baiwa, a ba shi dama baiwan nan ta fito, saboda baka san waye Allah zai zaɓa ya ceci al'umma ba. To ita daɗinta kenan, mutane da yawa za su iya zuwa su gwada, sai Allah ya fito da wanda ya zaɓa. Amma kamar yanzu abin ya rikice, sai a ce sai wanda ake so ko sai sirikin wani sai cikin
Amma a cikin kalamanka akwai alamun injiniya yana da wata baiwa. Za ka bayyana masu kallon mu irin baiwar da kake da ita?
Ni ban baiwar da ya kawai shine Allah subhanahu wataala, idan akwai basira da fahimtar duk abin da ka karanta zaka gane. To na gani shine duk jarabawa da ka rubuta a ce ka ci, ko sai a ce an zaɓe ka, aya kayi na ɗaya, a kayi kwazo, kayi fice. To wannan To ina ganin alhamdulillah wannan ita ce.
Mai ƙoƙari ne mai zuwa da
Of course, duk wanda yake da wata baiwar hazaka da basira da hikima da ilimi, to sai kuma ya dage, ya dage ya yi karatu. Shi ilimi ba kamar dukiya bace za ce ka gaje shi, dole sai ka neme shi ka yi karatu. Amma wani ya fi wani ganewa akan lokaci, wani ya fi wani basira. To sai dai mu ce alhamdulillah.
Mai da kai baya kaɗan.
Na'am.
Baka faɗa mana shekarar da aka haife ka ba.
An haife ni a 1969, wato shekarar da aka karkare yaƙin basasa na Najeriya. 1970 aka gama, amma 69 aka zo aka yi wannan conference na ƙarshen civil war din. Saboda haka ko da yaushe ake magana civil war, na kan tuna cewa lokacin mu da muka shigo ana rikici a Najeriya, ana Najeriya tana cikin yaƙin basasa. Wannan shine kamar shekarun da za mu iya cewa wato defining moment ne, wato shekaru ne wanda suka ja layi Najeriya ko ta tsaya a matsayin ƙasa ko ta wargaje. Saboda haka mu dama da muka zo duniya a rikici muka da ita, alhamdulillah.
To, a wace shekara aka shiga tsari na siyasa kayan da na yau?
To alhamdulillah, ina ganin takarata ta farko a 1996. Yanzu kamar shekara 24 kenan ko zan ce ko? Shida da huɗu kenan, 24. Ita ce takarar. Na yi ƙoƙari, ina jin na gama digiri, na gama NYSC, na dawo ina aiki a Kano State wannan shekara 3 na gaya ma. Sai majalisar aka zo soja ne a lokacin kuma suka dawo da siyasa. Wato ana gaurayawa, ana siyasa a jiha, ana mulkin soja a tarayya.
A tarayya.
A lokacin akwai wata siyasa ana ce mata mai kwando, NCPN. A lokacin na zo na sai fom zan cike in takarar majalisar jiha. Bayan na gama cike fom komai Daga Dawakin Tofa.
Ƙaramar hukumar Dawakin Tofa kenan.
Bayan na gama cike komai, mun kafa kwamiti, mun zaga, kamar ina gama dama ni ina siyasar ɗalibai, na saba, abu ne wanda ina sha'awarsa.
Ka saba tun a makaranta.
Sai da aka zo screening, sai aka ce ai kai baka shekara 30 ba. Na ce na ɗauka shekara 25 ne ɗan majalisar jiha. Aka ce a 30 ne, shekara ka kuma 27 yanzu. Na ce a sha, to shikenan. Sai aka ce disqualified. In tattara kayana na koma kawai na ci gaba da aiki na. Shine takara ta real siyasa, ba ta ɗalibai ba, ba ta ƙungiyar ma'aikata ba, ta farko. Daga nan kuma 2007, bayan ina aiki a Shell, ina jin na je ƙasar Netherlands, na dawo Najeriya kafin a yi min posting Egypt daga ƙasar Ingila, sorry, kafin a yi min posting Egypt, sai na zo na tara ana maganar takara ta 2007, wata demokuraɗiyya ta sake dawo.
Ta sake zagayowa nan.
Shi ma na dawo ina aikin Shell, na nemi leave, na zo na sai form ɗin takarar majalisar tarayya. A lokacin wato matsalar siyasa ba ina ganin da darasi a ciki. Na zo da jeep, na zo da katuwar mota, na zo da sabuwar Honda, muna shiga kunya da ita. Mutane suna mamaki, wai su abin da suke mamaki, kai kana da kuɗi, kana da sabbin motoci, ko me kake so a siyasa?
Like, but siyasan nan ba magana kuɗi muke ba mu. A tunanina magana ce ta wakilci, magana ce ta mun je ƙasashen waje, mun yi aiki a kudancin Najeriya da ɓangare daban-daban. In ka je ka wakilci Kano a majalisar tarayya, za ka iya fito da tsari daban-daban wanda su kawo canji, musamman a harkar matasa. Tuntuni muke ta wannan ƙoƙari, harkar ilimi, harkar sana'a, harkar koyar da dabarun noma. Duk muna da irin wannan tunanin a lokacin. Sai kawai ina ganin sai 'yan siyasa suke ganin cewa kai, wannan an riga an sallame shi, yana da kuɗi, don me yasa za a haɗa mishi kuma da damar zuwa siyasa? Saboda haka mun tara delegate, an yi primaries, I mean, mun zauna za a yi primaries kwana 3 ana son a yi mana primaries, delegates suna jiran a zaɓe mu. Amma a ƙarshe dai a irin siyasar da aka saba, aka ce a ba wani takara. Na jin har yanzu shine aka yi ba yanzu shi abokin takararmu, shi Tijjani Jobe, shi ne yanzu Hausa abokina ne, yanzu muna shiri da shi, ba wani matsala muke da shi ba. Na komai rabo ne, alhamdulillah. Mun gode da irin baiwar da Allah ya mamu, shi ma muna tashi muna da abin da Allah ya bashi.
Gaskiya ne. A masu kallon mu, kada ku manta, wato shirin Ciki da Gaskiya kuke kallo, wanda muke tattauna da Injiniya Mu'az Magaji, a tsohon kwamishinan ayyuka na jihar Kano. Za mu karɓi saƙon talla, idan muka dawo kuma shirin zai ɗora.
Neman 'yanci abu ne mai kyau, kuma demokuraɗiyya ta ba wa kowane ɗan ƙasa dama ya yi ƙorafi a duk lokacin da aka saba masa. Amma wace wayewa ce a cikin tayar da hankali da tarzoma? Wace wayewa ce a cikin ƙona dukiyar gwamnati wacce da kuɗin ka za a gyara? Wace wayewa ce a cikin ƙona dukiyoyin al'umma? Amma a jihar mu ta Kano, alhamdulillahi, jama'ar mu na zaman lafiya da juna, yayin da gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje miƙe tsaye wajen ganin an ci gaba da samun tabbatuwar zaman lafiya da kwanciyar hankali. Ya zauna da shugabannin al'umma daban-daban da sarakunan mu da ƙungiyoyin matasa da jami'an tsaro wajen ganin an samu tabbataccen zaman lafiya. Kwanan nan muka farfaɗo daga zaman gida da cutar COVID-19 ta tilasta mana. Saboda haka ba za mu so a sake jefa mu cikin zaman gida ba, ba gaira ba dalili. A jihar Kano zaman lafiya muke buƙata, ba wani abu daban ba. Kasuwanci muka sani, kuma kasuwanci sai da zaman lafiya. Mu ci gaba da addu'a Allah ya zaunar da Najeriya da Kanon Dabo lafiya. Wannan sako ne daga babban sakataren yaɗa labarai na gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Mai gida? Wai da shara zan yi, na ga kana ta sauri, ina za ka haka?
Zan fita mana.
Ka je ina?
Zan tafi neman ɗari da kwabo.
Kai baka ji abin da yake faruwa a wasu jihohi na ƙasar nan ba? Daga zanga-zanga, abu ya rikide ya zama tarzoma?
Kin gama? To ai mu a jihar Kano, alhamdulillah, muna da jagoranci kuma muna da biyayya ga shugabanninmu na addini da shugabanninmu na al'umma. Kuma baki ji ƙoƙarin da mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi ba?
Waɗannan matasa a jihar Kano ba su bi wannan ƙura ba, sai suka zauna suka yi nazari, suka ce wannan zanga-zanga da ake, wai akwai tunani a cikinta, wai akwai dabara a ciki. Ina tabbatar muku cewa wannan takarda za ta je wajen shugaban ƙasa, za ta je kuma wajen babban sufeto na polis na wannan ƙasa tamu.
Ya tara shugabannin addinai da shugabannin ƙabilu, sannan da matasa, shugabannin matasa da sauran dukkan ƙungiyoyi.
Yau ba da baka fita ba, baba. Kalli abin da yake faruwa. Kalli, kalli. Yanzu irin wannan abin da yake faruwa, wallahi mu ma ya kamata mu ɗauki mataki a jihar Kano.
Wanne mataki za ka ɗauka? Wannan zancen banza? Kowa zai iya ɗauka daga wata duniya ya turo ma saboda kai kar ka zauna lafiya. Kawai shi kenan dan ka ga abu a waya sai ka tuwo da wani, kana wani karkarwa, kana wani abin nan, ka je ka ɗau mataki. Matakin wa? Wannan waya zancen banza sai ta ɗauko abin da yake wata ƙasar ta kawo maka ƙasar ka. Dan kar ka zauna lafiya, rufe kuma ka ji kan na gani. Daga yanzu ma kar ka ƙara kallon wannan abu. Wannan ai zancen banza ne. Shiga cikin gida kuma kar ka ƙara kallon wannan abu. Shiga da Allah.
Wannan saƙo ne daga ofishin babban sakataren yaɗa labarai na mai girma gwamnan jihar Kano, Malam Abba Anwar.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. To, injiniya, kamar yadda kai magana akan irin gwagwarmaya da ka sha, musamman lokacin da kai takara. Shin takarar wato majalisar tarayya da jiha kaɗai kai?
Zuwa yanzu?
Eh, to kasan mun tsaya a 2007 ne, wato 2007, akwai 2011.
11.
2011 mun yi primaries ɗin takarar sanata ta Kano North. A lokacin na jin ni na zo na uku ko? A lokacin mun yi takara da Bello Hayatu, alhamdulillah shi ya ci zaɓe, da yayana Rabi'u Suleiman Bichi da kuma ni. To haka dai na zo na uku. Komai dai aka yi karatu ne. Ɗaya daga cikin abin da na fahimta shine idan baka zaune a gida, to ita siyasa ba ya mata shige da fice, ake cewa shan ruwan tsuntsaye. Idan kana so siyasa ta yi nasara ƙwarai da gaske, to ka zauna, yawa, ka zauna a gida ka fahimci matsalolin mutane.
Ka tsaya inda
To amma mu a lokacin niyyar taimakon muke da shi, amma kuma muka zo katar da grassroots politicians wanda suke a ƙasa, to za ka sami wato matsala keta irin tsari na ƙasa da suka daɗe suna ginawa. To ina ganin wannan shawara ce mai kyau ga 'yan boko wanda suke son yin siyasa, sai an faro kamar yadda muka to ɗin nan shekara 20 da wani abu muka gina shi, sa yanzu muke cewa muna ma sha'awar jagorancin jihar gaba ɗaya. To wannan saboda darasi ne, mun yi takarar House State Assembly, House of Rep, Senate, sannan 2015 muka yi structure gaba ɗaya Kano na takarar gwamna. A lokacin abin da lokacin Kwankwaso, abin da muka ba shawara shine kamar inda Lagos ta yi, ya samu matashi wanda kansa ya waye, ya san duniya, yana da ilimi, ya ba shi Kano, saboda mu sabunta garin, tunanin ya canja. Kano garin kasuwanci ne, garin noma ne, garin masana'anta ne. Mu kawo sababbin dabaru da tsare-tsare na duniya, a kawo sababbin tattalin arziki. A lokacin akwai still mutane takara guda uku a Kwankwasiya, a tsakin tsarinmu na Kwankwasiya, ba na primaries ba. Akwai mai girma gwamna wanda yake kai yanzu, shine babba a cikin, shine kamar dattijo a cikin 'yan takarar. Akwai Rabi'u Suleiman wanda yake sakataren gwamnati, shine na tsakiya, shekararsa 50 da wani abu. Mai girma gwamna a lokacin 60 da wani abu, Rabi'u Suleiman 50 da wani abu, mu kuma muna 40 da wani abu. Shekara goma goma muka zo muka shaida Kwankwaso ga zaɓi. Kwankwaso ina ganin a lokacin ransa yana rayawa, ya ba matashi, ya ba wannan. To kasan ni abin da fahimta da Rabi'u Musa Kwankwaso shine consideration ɗin abubuwan da yawa da yake dubawa na wanda zai fidda takara, a nan ne ke samun matsala ko da yaushe. To kuma a lokacin ana ta rigingimin bomb ɗin nan na Boko Haram. So gaba ɗaya muka yadda cewa lokacin jihar tana buƙatar experience, wato ƙwararren administrator wanda zai iya riƙe jihar wana cikin ruɗu da yawa. Saboda haka Allah Ubangiji sai ya bawa mai girma gwamna takara 2015. Ran da aka bashi takara da daddare, da safe muka yi hira da 'yan jarida, muka ce alhamdulillah, dama wannan mu kamar bal ce a gunmu, wanda duk ya scoring ya ci, sai a taya shi. Muka ce mun yadda, mun goya baya, kuma za mu iya ƙoƙarin mu, kuma haka ya faru. 2015 ya nasara, alhamdulillah. 20 a cikin tafiyar 2015 ɗin nan a still muka sake ficewa daga jam'iyya da Kwankwaso, muka sake dawowa kafin 2019. So da mu aka yi zaɓen 2015, da mu aka yi zaɓen 2019.
2019, na'am.
Amma tsakani an ɗan yi adawa mai zafin gaske kuwa, amma duk da haka mai girma gwamna ya mana halacci. Bayan mun dawo an yi zaɓe, alhamdulillah mun ci mazaɓinmu, mun ci akwatinmu, mun ci local government, alhamdulillah mun zo mun taya tafiya kuma an yi nasara.
Ciki da gaskiya. Na farko a yanzu na fahimci wato a cikin kalamanka kana neman jagorancin wato shugabancin jiha.
In Allah ya so yarda.
A yanzu to kana cikin tsarin matasa kenan.
Allah ya Yanzu kusan tun muna cewa ni matashi ne shekara 10 da suka wuce, har duk sanda na duba madubi sai in ga furfura. Saboda haka na yadda cewa yanzu ni gada ne tsakanin matasa da masu mulki a yanzu. Kuma idan ba mu yi wannan tsarin na gada ba, an yi wa matasan nisa ƙwarai da gaske da ba a yi musu training za su iya karɓar mulki ba. Za su yi ta jira kamar yadda muwa muka jira, sai su ma sun girma Buƙata ta biya ba.
Ba tare da buƙata ta biya ba.
Saboda haka abin da muke yanzu shine za mu zama musu gada. Ba za mu zo mu shekara 25 kamar inda wanda suka karɓa 1999 suka yi har zuwa yanzu ba. Mun muka karɓa, alhamdulillah, shekara 8 mun gama mu kauce. Su kuma a lokacin shekara 8 ɗin nan, a lokacin za mu tabbatar mun yi musu training za su iya karɓar garin. Saboda yawancin sai mutum ma ya gaji, sai mutum ya tsufa, sannan za a kira shi ma a ce ya zo ya karɓi SSA.
To ina ganin tsarin akwai matasa masu hazaƙa da basira da ilimi da fikira wayanda in ka ba su a shekara 30 da wani abu zuwa 40 da wani abu, za su kawo canje-canjen da ba ka yi tunani ba. To amma sai a ajiye su a gefe sai sun gama girma, hope ɗinsu ya ƙare, frustration ya shigo, harkar family ta shigo musu kai, suna ta fama da kansu tukuna, sannan sai a kira su a ce ku zo a dan baku SSA, sai ku zo ku taya tafiya. Wannan na ganin sai mun canja. Saboda haka shi sa muka fito da tsarin yanzu rainon matasa. Saboda haka mun gada ne tsakanin jagororinmu wanda suke kan mulki yanzu. Kuma na so in tabbatar maka cewa tunanin ba iri ɗaya ba ne. Kamar yadda na gaya maka, mun yi yawo duniya, mun dan sami ilimi, mun samu dama, Allah ya mana wannan baiwar. To su kuma matasan yanzu tunanin su ma ya fi namu, duk da cewa ba su yi ma irin wannan gogayyar tamu ba, saboda zamani ya canja, technology ya zo. To in baka yi amfani da wannan kwarewar tasu a yanzu ba, sai kai asara. Sai sun kai kan lokacin da ma sun gaji, ba za su iya baka komai ba, sannan kuma sai a ba su dama.
Na'am, to ciki da gaskiya.
Na'am.
Kamar yadda kake bayani cewar ka nemi takara tun a shekarar 2007 zuwa yanzu. Ba lallai sai da shugabanci mutane suka wato za ka iya amfana wa al'umma ba. Gashi kana neman shugabanci, me al'ummar jihar Kano za su kalla su tabbatar da cewar eh, Injiniya wato Mu'az Magaji, mun yadda da ƙwazonsa tun ba shi da shugabanci ya yi kaza, za mu ba shi wato Akalar jihar
wannan dama? To alhamdulillah, ai ita takarar da aka yi, duk da cewa ba a samu abin da aka nema ba, ai Allah ya ba da wasu damammakin. Allah ya ba da damar da wato mun taimakawa shugaban ƙasa Najeriya a ofishin shugaban ƙasa wajen harkar wutar lantarki. Na jin a lokacin mu ne muka fara kawo Jonathan Arewa. Ziyararsa ta farko shine jihar Kano. Ana fama da ƙarancin wutar lantarki a Kano a lokacin, gaba ɗaya ba a samun megawatt 80. In aka ba da 100 sai an samu matsala, saboda akwai transformers guda biyu manya a Kumbotso sun ƙone shekara da shekaru ba a canza su ba. Ina wani advisor na Jonathan akan harkar wutar lantarki, na jawo hankalinsa cewa Kano garin masana'antu ne, garin kasuwanci ne, kuma ba mu da wuta. Ya ce zai zo ya gane wa idansa. Saboda haka muka zo Kano, muka kai wa sarki ziyara, muka je Kumbotso, nan take yasa aka kawo sabbin transformers manya-manya 160 MVA aka sa. Saboda haka tun daga wani lokacin yanzu Kano za ta iya ɗaukar wutar lantarki megawatt 250. To kuma yanzu ana expanding another switch yard wanda zai iya taimakawa a ƙara wannan ƙarfin wuta. Saboda haka na farko kenan. Sannan na biyu, a Najeriya abin da kake so shine in kana da wakili a ce ƙwararre ne kuma ya taimaka. A department ɗina da nake kula da shi a wannan lokaci shine na gas ɗin nan, saboda na fito daga Shell, kuma kamfanin da yake haƙo man fetur ne da gas, kuma yake saiwa da masana'antu da harkar wutar lantarki. Saboda haka da na zo federal government, sai na tarar manya-manyan injinan wutar lantarki da Obasanjo ya sa aka gina. Idan za ka iya tunawa, akwai matsaloli da ake cewa 16 billion ta bata. To a cikin wannan tsari sai muka tara an siyo kayayyaki an ba su a port shekara da shekaru, za su lallace, wasu ma su lallace. Sannan babban illar shine an gina injin wutar lantarki, ba a gina bututun gas da zai kai wa injin wutar lantarki da za a tada inji ba. Saboda haka sai da aka gama sai aka ga cewa baya ba zane. So da lokacin Yar'Adua, lokacin ruwan Lukman shi ya designing wannan program din. A Yar'Adua, Allah ubangiji ya masa rasuwa, muka zo muka tarar da wannan program din, muka ci gaba da shi. A department ina ne na gina wannan bututun da ya kai wa tashoshin wutar lantarki guda bakwai a cikin guda tara sababbi, da na Baran a Bayelsa, da Ihobo a Benin, da Ewekoro a can a Ogun State, da Egbin a Lagos, da Omotosho shi ma a can a Lagos yake, da Geregu a jihar Kogi, da Delta Power Station a cikin River. Wannan guda bakwai din duk ni ne na gina musu bututu, na siyo, na signing agreement din siyo gas, aka sai aka sa musu, aka tashi su. Yanzu suna ba da wutar lantarki. Babban matsala yanzu shine inda zaka jawo wutar ka kai ta nan, ka kai ta nan, ka kai ta nan. Wato Najeriya, sanda muke Egypt, ba maka dan wani dan ƙaramin tarihi, shekara 2.5 muka yi, amma Egypt suna da megawatt 8. Muka yi da General Electric na America da Shell, Ana aiki, General Electric suka kawo injin wutar lantarki, Shell suka yi fito da gas daga Mediterranean, Bahar Maliya, aka jawo bututu aka kai shi Aswan, ya wuce Alexandria, ya wuce Cairo. Muka ƙara megawatt 12,000 daga 8,000. 12,000 ya zama megawatt 20,000. 2007 muka fara, by 2010 aikin ya ƙare.
Shekara 3.
Shekara 3. Yanzu Najeriya wajen shekara 60 muke, har yanzu ba mu kai 10,000 megawatts ba. Muna ta fama. It's a very simple aiki, wato abu ne mai sauƙi idan aka samu ƙwararru ƙwararru, dama.
Dama ake buƙata kenan. A ba su dama.
A ba su dama, exactly.
ƙwararru.
Matsalar shine idan zaka taimaka wa mutum a mulki, zaka iya taimaka masa akan karan kansa, kada ka bashi ofishin jama'a. Idan bai iya ba, ya kashe ofis ɗin, ya kashe aikin, ya kashe gwamnatin, ya kashe ƙasar. Amma an taimaka masa kai ko nawa ya karɓa ya tafi, to shikenan, shi ya tafi.
Amma dai an samu ci gaba.
Za a samu cigaba, wayanda za su yi aiki za su yi aiki. To matsalar da muke da ita kenan yanzu, wayannan mutane za su taimaka a ƙasa da ƙwararru. Wasu ƙwararrun kuma an ka kawo su, ni sai in ta mamaki ko addu'a ce Allah sai wallahi sai su lalace. Dan na ga mutane professors an kawo su daga America. Kamar misali chairman dina na wutar lantarki, Professor Bart Naji, duk duniya an san shi. A kamfanin NASA yake. NASA shi ta ce ƙarshe a engineering a duniya, wanda suke tashin rocket ya tafi sama. Daga can ya zo, amma da ya zo ya tafi da harkar wutar lantarkin nan.
To dama ce ba a bashi ba ko kuma a'a, me yake faruwa?
Wato Matsalar shine, ka san in ka shigo cikin mutum 10 wanda irinsu ɗaya, kai kaɗai ne daban, to in ba kai hankali ba sai kai ma ka zama irinsu. Da ake cewa zama da maɗaukin kanwa shi ke kawo farin kai.
Shi yake kawo.
To ina ganin shine babban matsalar a Najeriya.
To
Sai an dage ƙwarai da gaske.
To a halin yanzu ga jihar Kano, me ka fahimta matsalolin jihar Kano?
To alhamdulillah, ban kusan ce bayan aikin wutar lantarki sai aikin SURE-P. A lokacin SURE-P ne na fahimci cewa akwai ana fama da talauci da rashin ilimi. Saboda haka muka fito da tsare-tsaren taimakawa jihohi, musamman jihar Kano. A harkar zirga-zirga din na motocin nan da aka sai siyo, duk kuɗin SURE-P ne. Musamman lokacin Kwankwaso ya executive taxis ɗin nan. Muka fito da tsarin yi amfani da wannan kuɗi ya siyo da wannan motoci. Sannan na biyu kuma akwai tsarin ɗaukar matasa aiki na gyaran hanyoyi, public works, wanda yanzu na ji gwamnatin tarayya ana ta maganar, amma still har yanzu bai fito ba. Mu muka fara wannan program din, mu samu yara mai training ɗinsu, a koya musu inda ake facin hanya don a samu wa mutane aiki. Akwai tsarin vocational skill, wato a samu wa mutane, koya musu sana'a, a ba su jari, wanda ake yi na abin da ake cewa YouWin da YouWin da vocational skill lokacin Jonathan, domin muka fito da wannan tsarin, alhamdulillah. To na samu dama na dawo Kano akan wata gaba. Alhamdulillahi, duk aikace-aikacen da ne a Najeriya za ka tara cewa alhamdulillah za mu iya cewa ka nuna kwarewa, ka nuna alhamdulillah daidai gwargwado, za ka ce ka taimaka Najeriya, amma Najeriya bata canja ba. Ɗaya daga cikin abin da, wato dogon bayani ne akan matsalolin Najeriya na haɗe-haɗe da cakuɗe-cakuɗe da interest yawa da tunani daban-daban, Bukatu daban.
To me yasa? Na mutane daban-daban da kuma bukatunsu daban.
Mun kasa tsayawa mu yi wa kanmu faɗa, mu yadda cewa Najeriya nan wato uwa ce ga kowa, ƙasa ce ga kowa.
To yanzu mu dawo cikin jihar Kano.
To abin da nake gaya ma, ɗaya daga cikin abin da ya sa hankali na gaba ɗaya ya yarda cewa Kano ita ce mafita, shine fata na shine duk wani wanda yake son taimakawa Najeriya to ya koma jasa. Idan jihohin suka gyaru, to Najeriya za ta gyaru. Amma kaga Abuja nan, ai waso su ake, wallahi gurin waso su. Mutane su fito daga ƙauyen su su yi karatu, su samu dama ko su ci zaɓe, a je Abuja a hau manyan jeep, a samu kuɗi, a zo a kece raini a ƙauye. Ka gane? Sai mu ma wanda aka tara a ƙauyen su masu riƙa sha'awar koma Abuja. Shikenan ya zama wani matsala. Kai ka je ka ɗebo, wannan ya je ya ɗebo, ya zo ya kece raini. To ni hankali na bai kwanta da wannan ba.
Yanzu me ka tanadar wa jihar Kano?
Akwai.
Menene su?
Na farko, dawowar da ne, Allah bani wata dama ta fahimtar ita jihar Kano din, musamman mukamin da na riƙe na ministry din ayyuka, wato kwamishinan ayyuka ɗin nan.
Kwamishinan ayyuka, na'am.
Sai na gane cewa abin da ake buƙata shine aiki tukuru don a yi maganin matsalolin. Aiki tukuru shine kada ka ɗauka aikin nan ofis ne kawai.
A babban ofis a zo a yi tema fadanci, ko ka shiga mota katuwa, ko ka je kai wannan. A'a, na taron mai girma gwamna ya fara ayyuka manya manya-manyan infrastructure, kuma ba lokaci, shekara 4 kamar yau ne. Saboda haka sai an yi aiki tukuru a gabatar da su. Wannan shine yasa ka ga daga November, wato watan 11 da muka shigo office, mun kammala ayyukan da muka tarar, mun fara sababbin ayyuka kuma sun yi nisa, kusan an kusan kammala su a cikin wata 6. Wanda ba a saba ba.
Cikin wata 6.
Ko shi mai girma gwamna in ya je ga aiki sai ya ta mamaki.
Wato saboda idan na fahimce ka, ƙwarewa ta wancan ayyuka da ka samu tun a baya.
Ya ce aka wani aiki. da aka samu na baya, akwai dabarun ayyuka. Ko su contractors ɗin, yan kwangila, in ka zauna da su kai musu bayanin inda za su kyautata aikin su, inda za su sa yi sauri, sai su ta mamaki, daga ina ka fito ne wannan? Saboda haka ina ganin wannan irin aikin shine ya kamata mu sa a gaba don gyara jihar Kano. Amma na gaya maka 2015 mun yi takara, amma akan wace hujjar muka yi takara? Sai na ce maka a lokacin muna matasa, muna son kawo sababbin tunani da sabbin canji. So yanzu da muka dawo kan gabar da mai girma gwamna ya gama shekara 8, In Allah
Kai kuma wato kana matsayin gada.
Muna kan gada. To sai muka ce ita jihar Kano nan, me Allah ya mata? Kamar inda kake magana, Allah ya kowane dan adam. Jihar Kano garin kasuwanci ce, jihar Kano garin masarauta ce, garin addini ne, jihar Kano garin siyasa ne. Wayannan abubuwa guda hudun suna da muhimmancin gaske, amma sai an sabunta su, sai an gyara su, sannan Kano za ta sabunta. Za a ce ma jihar Kano garin noma ne, garin masana'antu ne, garin kasuwanci ne, amma wani irin noma muke? Shekara aru aru mutum zai zo ya noma gona, abincin da zai ci wani shekara da kyar ke noma shi. An wuce wannan lokacin. Yanzu noma ya zama business, ya zama sana'a. Bayan abin da zaka noma ka ci, to zaka noma abin da kai zaka iya noma attaruhu da zoɓo ma ka kai kasuwa ka sayar, kai amfani da kuɗin ka siyo shinkafa wacce zaka ci, amma kuma kana da fiye da rabin kuɗin. Saboda haka noma ya zama business yanzu. Sannan kuma irin yawan noman da irin iri da irin inda ake kula da gona duk ya canja. Mu ne 'yan zamani za mu iya kawo wannan tsarin. Sannan masana'antu sun mutu. Me ya kashe su? Harkar wutar lantarki ɗin, harkar gas ɗin. Allah ya kawo mu, mai girma gwamna ya ɗora mana wannan nauyi. Yanzu za mu yi ƙoƙari, iya ƙoƙari, mu tabbatar da bututun gas ɗin nan ya zo, masana'antu sun samu gas, za su tada masana'antunsu, za a samu wutar lantarki, za a samu gas, za a samu aikin yi, za a samu kamfanin taki, za a iya samun kamfanin roba, mu ma mu riƙa sayarwa kamar inda muke zuwa muna sayowa ana kawo a kasuwa da sai.
Tun yanzu zaka fara aikin kenan.
Kullum muna cewa mata matasa Kano sabuwa. To wannan aikin shine foundation ɗin Kano sabuwa. Allah ya kawo mana duk iya ƙwazo da basira da za mu iya nuna shaka wani aiki da Allah za mu yi abin da za a yaba. Da girma gwamna kuma ya zama uba a sabuwar jihar Kano na foundation ɗin da ya sa kenan. In muka zo kaga sai mu ɗora kawai.
Wato tun a makaranta dai ina jin anan ka samo win-win.
Win-win ɗin nan ka, alhamdulillah, in Allah ya da sai an kai nasara nasara. Mai girma gwamna yanzu ya yi nasara, mu ma muka zo sai mu yi nasara. Kaga win-win ta fito.
Ya aka samu wannan suna?
To shi wannan win-win ɗin, kasan ita siyasar jihar Kano tana da salo, tana da yayi, kuma tana da shauƙi. Wannan win-win, alhamdulillah, a kansa ne ma aka bar aikin kwamishina kan wannan win-win ɗin.
Kalmar.
Kalmar win-win ɗin nan, wato akwai rubutu da ne a pejin Facebook wanda shine mutanen Abuja suka kawo kuka cewa kamar ana murnar mutuwar Abba Kyari, amma fahimta ne ba a yi ba. Abin da ya faru shine da Malam Abba Kyari ya rasu, sai na rubutu na ce an yi nasara biyu, ita ce win-win da turanci. Malam Abba Kyari, Allah ya ɗauransa a lokacin annoba. Akwai hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ce idan musulmi mai imani ya mutu lokacin annoba to ya yi shahada. Kaga nasara ta farko, win for Abba Kyari. Najeriya kuma irin tsabar koke-koke da ake da ofishin Abba Kyari, to yanzu ta zama dama na gyara ofishin da wannan koke-koke za a yi maganin su. Win na biyu.
Wato kalma ce mai harshen damo.
Kada ce. Saboda haka akwai kuma 'yan Dama ka san siyasa ba ta rabo da adawa, masu neman kawai da wanda suke ganin shine ya wuce musu gaba ko kuma wani abu na siyasa. To mu dai abin da muka yadda ko da shine mulki na Allah ne. Suka kawo complaint ɗinsu, na ce da mai girma gwamna, alhamdulillah, wannan complaint idan baka yi wani abu ba za a ce kai kasa, kuma ba masu relationship ɗinsa, wato nasabarsa ta ɓaci da Abuja da su ofishin shugaban ƙasa.
Tsakaninsa, na'am.
To duk Allah ya sa dai aka yi tawakkali, na sauka daga office, tsakaninsu da Abuja bai ɓaci ba, tsakanin shi da shugaban ƙasa bai ɓaci ba. Duk saboda haka har nake masa wasa, nake cewa ai ranka da Alkur'ani da Allah ya umarci Annabi Ibrahim ya yanka ɗansa, sai da ya danne shi zai yanka, sannan mala'ika ya zo ya cece shi. Sai saboda haka dan abu ya fi ƙarfin mu, mu ma sai a danne ma yanka.
Idan na fahimce ka, wato kai ka nemi karɓar kujerar kenan ko kuma a sauke ka, na'am.
Gaskiyar Allah, na nuna cewa ba matsala ba ne barin kujerar nan don saboda a kare mutuncin gwamna da mutuncin jihar Kano, kada rigima ta ballo tsakanin gwamnatin tarayya da kuma mai girma gwamna, ba masu. To kuma gashi Allah ya sa wannan tawakkali da haƙuri da juriyar nan, Allah kuma ya dawo da aikin da ni a gona ya fi wancan ofis.
To, muna godiya sosai a cikin wannan shiri na wato Ciki da Gaskiya. Don haka a wannan lokaci za ka rufe mana da kalmomi ɗaya, biyu, uku, saƙonka ga al'ummar jihar Kano.
Alhamdulillahi, saƙona shine mai girma gwamna ya ɗauko tsarin foundation ɗin ayyuka. Ko baka son Abdullahi Umar Ganduje, za ka yarda cewa yana ayyuka ingantattu, nagartattu, kuma wanda su za su zama mana foundation na sabunta wannan jiha ta. Bambancin mu da shi shine shekararsa 70 da wani abu, mu shekarar mu 50, akwai kuma 'yan shekara 30. Kaga akwai generation a bayansa. Tunaninmu ba iri ɗaya ba ne da nasa, zamaninmu ba iri ɗaya ba ne. Abin da muka yi a duniya da abin da ya yi wani ba za mu yi nasa ba, shi kuma ba zai irin namu ba. Saboda haka fatan mu shine kamar inda ya yi wannan foundation da gwamnonin da suka zo bayansa, mun gode musu tun 1999 zuwa 2003, shekara kusan 25. Allah ya saka musu da alheri, sun zama iyaye, sun zama manya. Sai mu mu zo sabon tsarin zamani da mutanen da za su shiga siyasa da matasan da za su biyo musu taimaka mana da tunanin ya zama sabo, sai mu zo mu mai da wannan jihar tamu ta zo daidai da zamani da sabunta tsarin abin da tattalin arziki da rayuwar mu yake ya dace da duniya. Duk ɗan Kano ya yi alfahari cewa sabon tsari ya zo. Sabon tsarin nan shine mu sabunta jihar Kano. Technology ya zo da kasuwancin nan, yanzu kana kwamfuta sai kai cinikin miliyan 10, kai cinikin miliyan 100, kuma a kawo maka kayan nan har gida. Saboda haka irin wanda muka saba an canja shi, noma an canja shi, masana'antun sai mun sabunta su. Wannan zamanin shi ya dace da mu, mu kuma mu reni yan baya wanda ya dace da nasu zamanin su. Saboda haka fatan mu shine mutanen jihar Kano za su ba mu dama mu kawo wannan tunanin namu, tsare-tsaren samar da aikin yi, sabunta jihar Kano. Muna cewa Kano sabuwa. In Allah ya so yadda za mu aiwatar da ajanda, tsare-tsaren da su sabunta wannan jihar Kano. Da Kano da Lagos ɗan juma da ɗan jimai muke. Lagos ta yi mana fintin kau, ba wani abu ba ne, tsari ne da ilimi da ƙwararru. In ka yadda ka ɗora abin da duk za ka yi akan dacewa da ilimi, to wallahi za a samu sakamako. Saboda haka fatanmu shine iyayenmu, yayyenmu sun yi iya ƙoƙarinsu. Ina kira ga mutanen jihar Kano, siyasa musamman mata da matasa, 2023 din da zo mu nutsu mu fito. Jami'iyya ba sarauta ba ce, demokuraɗiyya ta jama'a ce. Zaɓin al'umma shine zaɓin siyasa. Ba wani wanda zai nuna maka mulki, yanci ne. Jihar Kano abin da muka gada kenan. Duk arewacin Najeriya da Najeriya an san mu da siyasar yanci. Saboda haka shi muke so mu dawo da ita, mu martaba ɗan adam, mu girmama ɗan adam, sannan kuma mu kawo aƙidu da canje-canje wanda za su canja mana wannan jiha ta. Allah taimake mu.
To amin amin. A wannan lokaci sai kai sallama ga masu kallon mu zuwa lokaci na gaba, idan hali yayi za mu ƙara gazayewa a cikin wannan shiri.
Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu, kamar yadda kuka ji, wato mun tattauna a cikin wannan shiri na Ciki da Gaskiya da Injiniya Mu'az Magaji, tsohon kwamishinan ayyuka na jihar Kano. A madadin sa da wanda suka ɗau mana hoto, wato Bashir Muhammad da Ahmad Ibrahim, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Da ɗaci, mujallar Matashiya ta zama hasken talakawa.